Bismillahir Rahmanir Rahim. Dijama 'yar Fulani kashi na 16. Cikin sauri kuma cike da mamakin anya Aishan da ya sani ne ko dai gizon da ta saba masa ne. Nan cikin sauri ya buɗe motar haɗi da nufo backseat inda Dijama da Umma suke. Ita kuwa Dijama gaba ɗaya ta gama ruɗewa don ta tsorata da yanda ta ga wannan mutumin ya ja irin wannan burkin. Da buɗe motar cikin sauri Dijama ta yi waje haɗi da ƙoƙarin jawo Umman, don ita har ga Allah ta gama tsorata da wannan mutumin. Kafin ta jawo Umma da jikinta ya gama saki ne tuni ya kutsa kai cikin mota yana mai kiran sunan Umma cike da rawar murya da kuma ƙara ji. Kallon shi Dijama ta tsaya yi tana yi cike da mamakin inda ya san Umman nata har kuma yake kiran sunanta. Saurin fitowa ya haɗi da kallon Dijama, gaba ɗaya idon shi ta canza, murya na rawa cike da ɗokin da kuma son gaskata ita ɗin ce da gaskiya ya fara ce ma Dijama, "Khadija, ke ce Khadija na ce?" Ya faɗi maganan yana mai son gaskatawa. Cike da mamaki Dijama ta ɗaga mai kai alamar e, ita inda ta karke maganan da cewa, "Eh, suna na Dijama, kai wane ne?" "Allah sarki, Abba Maccido." Kasa ma'yar tasa magana ya sai dai kawai zuwa gabanta haɗi da kamo hannunta yana mai furta mata, "Ku yi haƙuri na Khadija, ni ne abbanki, ku yi haƙuri da na barku a haka kuka yi ta fama." Jin yadda yake magana da kuma kiran sunansa da yayi da abban nata ne ya sa ta cikin saurin fusge hannunta haɗi da cewa, "Wai kai da gaske abba na ne?" Buɗe baki ta yi za ta yi magana, sai kuma hawaye yayin da ta fara magana cikin wani irin murya mai ɗacin fitarwa ta wucewa, "Abba na, amma kana raye ka bar min umma na a cikin wannan halin, ka je kana ci gaba da rayuwanka cikin kwanciyar hankali, mu amma kullum muna cikin kalubalen rayuwa." Kuka ne ya sarƙe ta yayin da ta haucewa cike da muryan wanda yake matsanancin kuka ta hauce masa, "Me yasa Abba, me yasa ka tafi ka bar mu?" Sai a lokacin ƙwalla ya ciko idon Alhaji Maccido cike da tausayin yan nashi da kuma irin rayuwar da take ciki, ya nufe ta haɗi da rungume ta. Kuka ta kuma sakawa haɗi da ƙara kwantawa a jikin mahaifin nata wanda bata taɓa sanin sa ba don koda a mafarki ne. Cikin sauri ta ɗago haɗi da kama hannun Abban tana cewa, "Umma na Abba, mu kai ta asibiti." Sai a da hankalinsa ya fara dawowa jikinsa, cikin sauri ya buɗa mata mota haɗi da cewa, "Maza ki shiga mu kai ta asibitin da ke kusa da mu." Ganin irin kukan da Dijan ke yi ne ya sa shi cike da muryar lallashi ya hauce mata ta kwantar da hankalinta, "Nana Khadija, ummanki za ta samu sauƙi." Yana faɗa mata haka ne idan yana rufo mata murfin motar, inda cikin sauri ya nufi mazaunin direba haɗi da jan motan cike da wani irin bugu don a yanzu burin shi cike da wani irin gudu don a yanzu burin shi bai wuce ya ga Umma ta tashi ba. A haka suka isa wata asibitin da ke dan kusa da su, inda abun ka ga an ga Alhaji na likitoci cike da sauri da rawan jiki aka amshi Umma haɗi da nufa da ita wani ɗaki. Kuka Dijama ta zauna tana yi yayin da Abba ke lallashinta. Haka ne haka yake ta Safa da Marwa don ya rasa ya zai yi ga halin da Dijaman tasa ke ciki ga kuma Umma. Fiye da awanni suna a haka, wanda bayan wasu 'yan lokuta sai ga wani dakto ya fito daga ɗakin sai sharta gumi yake. Cikin sauri Dijama ta miƙe daga zaunen da take yayin da Abba tun ya isa gare shi yana mai tambayar lafiyan Umma. Cike da girmamawa dakto din ya ce, "Alhaji, mu je ofis ne maka bayani." Cikin sauri Abba ya waiko haɗi da ce ma Dijaman ta tsaya daga nan ta jira su dan baya son ta ji abin da hankalinta zai tashi. Tsayawa ta kamar yadda Abban ya ce, inda shi kuma dakto din suka nufi ofis din. Maganan dai babu daɗi don dakto ya shaida ma Abba rashin samun daidaituwan numfashin Umma yayin da har yanzu suke fafutukan ganin sun daidaita numfashin nata ya dawo daga jikinta. Wani dogon tsaki Abba ya haɗi da dakawa likitan tsawa yana mai cewa san ba su san aikinsu ba, don haka a fito masa da ita don ko a yau za su bar ƙasar nan, sai dai su bari in dai Umma za ta dawo hayyacinta. Haka ba tare da Dijaman ta san halin da ake ciki ba. Abba ya ce ta zo su shiga su tafi. Duk da bakinta cike yake da tambayoyi, amma sam ta kasa saboda yanayin halin da ta ga Abba. Zama ta a cikin motar ta tarka uban tagumi, wanda nurses ɗin da ta ga ni sun ɗauko Umma a wannan gadon marasa lafiyan yasa ta ɗagowa tana kare musu kallo haɗi da kallon Abban wanda banda gumi babu abin da yake tsiyaya akan fuskarsa. Kallonsa ta yi cike da muryan karaya ta ce, "Abba, ba mai Abba na, me ya sami Umma ne, ba za ta tashi ba ne ba?" Cike da tausayin yar tasa ya ce, "A'a Khadija, ki kwantar da hankalinki Umma." Hawaye Dijama ta share haɗi da jirgawa gefe aka shigo da Umma, wanda Abba bai bata lokaci ba ya figi motan haɗi da ɗaukan hanyar Gombe, wanda a haka cikin iko da kuma kiyayewan Allah suka shigo cikin garin Gombe. Wani shahararren hospital suka nufa wanda kowa na yabawa da manyan likitocinsu da kuma kwarewansu na fannin aikin nasu.
Da isansu cikin gaggawa likitoci suka amsa Umma haɗi da nufa da ita zuwa emergency room. Sosai likitocin suke ƙoƙarin ganin Umma ta dawo daga hayyacinta, wanda a haka cikin ikon Allah suka yi nasarar dawo da numfashin nata. Ina cike da farin ciki da murna wannan daktan ya iso ga Alhaji Maccido, inda cikin farin ciki yake shaida masa hakan. Da jin hakan nan Alhaji Maccido ya shiga wani irin farin ciki mara misaltuwa, wanda cike da farin ciki yake aikin hamdala. Haka daktan ya tsaya yana bin Abba da kallo, yana mai mamakin irin wannan ƙauna da yake ma wannan mata tashi. Inda nan Abba ya so ya ga Umma, amma sai Dr. Abdullah ya ce ya yi haƙuri na 'yan wasu lokuta saboda ta samu barci. Haka dai Abba ya ta godiya, wanda Dijama da ke bayansa ita ma kanta farin cikin ta shiga yi matuƙa da ta ji umman ta ta farfaɗo. Sai dai ta gaza nunawa saboda azaban da marar ta yake mata, dan saboda zafi har duhuwa take gani. Ba tare da Abba ya lura ko ya lura ba ko ya fahimci halin da 'yar tasa take ciki ba, ya juya haɗi da ce mata yau zai kai ta wurin Hajiya Babba ta ganta, wanda kullum burinta da fatanta shine ganin Dijama. Cike da dauriya Dijama ta kakaro murmushin dole haɗi da cewa, "To Abba, mu je ni ma na ganta." Cike da farin cikin haɗuwan shi da iyalin nasa ya nufi gidan Hajiya Babba, wanda da suka isa irin girma da kyawun gidan Hajiya Babba sai da ya firgita ta. Jami'an tsaro ko ina, wai a dole ana son ta tsaron Hajiya Babba. Girman gidan kuwa da tsaruwansa san ba zan iya gaya muku irin ta ba, saboda na ce in na ce zan rubuta muku sai mu ɓata shafuffuka. In fact kun san dai irin gidan masu kuɗin Nobel. Haka ma'aikatan gidan ke gaida mai gidan nasu, amma saboda farin ciki ko amsa musu baya iya yi, sai dai daga musu hannu da yake. Zaune Hajiya Babba da ke kan duman kushin ɗinta take, wanda suka amsa sunansu, wanda saboda hutu da jin daɗi kullum daɗa kyau take, jikin nan nata na ƙara kyau da sheƙi, kuma abin ga farar mace fatan nan kashar kashar da shi da yake da hutu da kuma kwanciyar hankali. Sanye take cikin wata irin tsadaddan lace wanda ya samu guri kuma ya amshi fatan jikin nata, wanda gefen ta masu hidimta mata ne, kowa da irin aikin da yake mata, abin ga tsofaffi da sa aikin fitina. Da sallama suka shigo falon, wanda nan take mata masu hidiman suka fara kawo gaisuwarsu gurin uban gidan nasu, yayin da yake amsa musu yana mai nufo Hajiya Babba da ke zaune jarab akan kushin, wanda saboda kibanta sai da ta loɓa tsolotsa ƙasan kumatunta kuwa har wani malolo yake na ƙiba. Cike da mamaki take bin ɗan nata da kallo, wannan wanda suke tare kuma waye ita? Yayin da ma'aikatan ke tashi suna barin falon, wai kowa ya haɗi da kallon Dijama wanda tafiya da ƙyar take iya, ya ce, "Da na ga ƙawanki nan kuma ta kwararki, je ki gare ta." A firgice Hajiya Sabrin ta miƙe daga kishingiɗen da ta yi. Ƙara ƙwalalo ido ta waje tana mutsutsuke su da kyau, don a tunaninta idonta ne ko kuma kama. Bin Plasma take yi da kallo haɗi da ƙare mata kallo. Sunan da take ji yana amsawa kuwa ne yasa ta ƙara nanata sunan, Khadija Muhammad Maccido. Ganin abun da kwakwalwarta ma ba zai ɗauka ba yasa ta cewa a fili, "She is not the one. Wannan ba real Dija bace." Muryan Baby Lila ne yasa ta saurin juyowa haɗi da mai da hankalinta a kanta. Faɗawa jikinta Lila ta yi haɗi da fara mata magana cike da muryar shagwaba. "Mom, Nahil baya jin daɗi. He is serious sick." Cikin muri sauri kuma cike da tashin hankali ta nufi room ɗin Nahil, wanda ɗakin nashi gaba ɗaya abin kallo ne. Babu abu ɗaya da cikin ƙasar nan, komai ta ƙasar waje ne, don musamman aka ɗauko room decorator na daga ƙasar waje. Komai na ɗakin na yara ne wanda suka amsa sunansu 'ya'yan hutu, don kuɗin da aka kashe a cikin wannan ɗakin san ba zai faɗu ba. Da jin motsin su ya rufe kwamfutan da ke gaban shi, ya sa hanki yana goge hawayen idon shi. Cikin sauri Sabrin ta ƙara ko zuwa inda yake. Nan take cike da soyayyar ɗan nasu ta jawo shi jikinta tana mai tambayar lafiyan shi. Nahil kuwa cike da basarwa, yaro ƙarami sai isa da biskilanci da baban shi bai yi komai ba. Kallon ta yayi fuska babu annuri ya ce, "No mom, ba abin da ke damuna." Cike da mamaki ta lallashe shi haɗi da buɗe baki za ta yi magana, amma kafin ta yi magana tuni ya miƙe haɗi da barin wurin. Bin shi da kallo Sabrin ta yi, can kuma sai ga hawaye na bin kuncinta. Lila ce ta kai hannu ta hannunta cike da yarinta ta fara cewa, "Mom, ki yi haƙuri ki daina kuka. Wallahi Nahil bai da kirki, kullum sai ya sa min ke kuka." Sai kuma Lila ta saka kuka abunka da ya mace da tausayin uwanta. Kuka take yi tana, "Mom, bari Dad ya dawo sai na faɗa mai." Rungumota Sabrin ta haɗi da ce mata, "Eh ya, sorry my baby, Ya Nahil bai da lafiya ne shi ya sanya. Amma kar ki faɗa ma Dad, kin ji? Rungumar ta Sabrin ta haɗi da cewa, "Let's go to the bed. Ya kamata at least ki ɗan yi taking rest." Ba tare da ta ce komai ba ta miƙe. Nan Sabrin ta ɗaga ta cak tana wulwuli da ita cike da ƙaunar bebin nata. Dariya Lila take yi tana ƙara ƙyaƙyatawa. A haka ta nufi da ita room ɗinta wanda ƙayatuwa maimaita ƙayatuwa mai na Nahil. A haka Sabrin ta dinga ƙoƙarin ganin ta kwantar da hankalin Lila, amma a ɗayan ɓangaren na zuciyarta sosai take damuwa da yadda Nahil ke nuna mata. Sam tun da ya fara girma dariya ya yi ƙaura daga gare shi, sam baya mata dariya. In kaga dariyan shi to da Dad ɗin shi ne ko da Lila. Sabrin kuwa sosai take mamakin shi, a ranta ko cewa take kamar ya san ni ba mahaifiyarsa ba ce ba. Yaro sai ka ce ana mai ishara. Wallahi ai wannan ma ya fi uban shi ga miskilanci jaraba. Wayyo, yau ni na ga ta kaina. Ni ba wani abu nake masa ba, hasali ma ƙaunarsa nake fiye da Lila, don Allah ya sa mun son ɗana amma shi san baya ƙaunata. Haka Sabrin ta dinga tunani ita kaɗai, wanda tuni ƙwalla ya cika mata ido. Yaro ɗan shekara 7 amma yana wahalar da ita, wanda ko mahaifin shi bai mata haka. Khadija, kin ga yanzu wannan yaron ya turo magabatansa akan maganan aurenku, kuma an tsaida nan da watanni 3. Don haka don Allah ki ɗau haƙuri, kin ga baki ɗaya bace a gunsa, yana da mata da 'ya'ya. Don haka bana son jin wani faɗa ko sa'in sa, ki kiyaye don Allah. A hankali kuma a sanyaye Dija ta ce ma Hajiya Babba, "Insha Allah Hajiya, ba za ki ji wani sam wani abu soma wani abu ya faru daga gare ni ba. Zan ci gaba da biyayya kamar yadda kika tarbiyyantar da ni." Cike da farin ciki Hajiya ta ce, "Masha Allah, Allah ya miki albarka. Tashi ki tafi, Allah ya rayuwa albarka." Nan Dija ta amshe da amin haɗi da barin falon Hajiya Babba. Dija, wai yanzu haka za mu yi haƙuri muna ji muna gani mu dinga zama ana shanya mu, wai ala dole sun mun bi layin wannan jincimin mutanen har a taho kanmu? Dija dai ta kalli Haulat sannan ta ce, "To haƙuri za mu, tunda kin ga kowa so yake yi magana da sabon gwamna. To kin ga ko mu 'yan jarida sai mun yi haƙuri, amma na san abin yi, don wallahi yau ba zan kuma komawa ban samu damar magana da mai girma gwamna ba." Suna cikin maganar ne suka ji consultants suna cewa a yi haƙuri kowa ya tafi don ba za a samu damar ganin gwamna a yau ba sai dai zuwa gobe. Wani dogon tsaki Dijama ta ja haɗi da cewa, "Tunda na dawo ƙasar nan nake so in na yi interview da wannan gwamnan, amma kullum a dinga wulaƙanta mu." Cike da jin haushi Haulat ta ja hannun Dijama suka nufi hanyar barin wurin. Nan suka shiga mota sai mita take, inda Dijama ta ce yau san ba za ta koma gida ba sai ta ga sabon gwamnan jihar tasu. Kallon ta Haulat ta tana dariya, "Sai ki gan shi mu gani." Sannan ta ce, "Ko dai honorable kike son gani?" Kallon ta yi za ta yi magana, sai kuma jin hargitsin da ya tashi ya sa ta yin shiru haɗi da kallon mutane da security, sojoji da 'yan sanda da sauran mutanen masu take ma gwamna baya duka sun biyo bayan shi. Haulat ba ta yi aune ba sai ganin fitan Dijama ta yi daga motan. Turistai yayin da zuciyarta ya katse a hankali kuma cike da tsoro ta ce, "Shi kenan, yau mun mutu." Ita ko Dijama ganin gwamnan na shirin shiga motocin da ke gabansu ya sa ta rangwaɗa mai kira da cewa, "Mai girma gwamna." Ba mutane kaɗai ba duka yi mamakin kiran ba, har ta gwamnan tsayawa ya cak, inda cikin hanzari duka wannan sojoji da jami'an tsaro suka yo kanta da wasu murgina murginan bindigogi. Ta firgita da ganin wannan bindigogin, amma kuma sai ta dake, wanda cike da confidence babu alaman tsoro ta ci gaba da takowa har zuwa gaban wannan jami'in tsaron, wanda da isowanta suka fara buɗa mata tana ratsawa ta cikin su. Dago ido suka yi nan suka yi four eyes da shi, cike da mamaki yake binta da kallo, wanda ita kuma take kaman bata san shi ba, kaman bata san shi a duniya ba. Ta fara gabatar da kanta da cewa tana son ta yi magana ne da gwamna. Nan take wani consultant ya ce, "Ki dawo nan da gobe." Godiya ta haɗi da saurin nufan motar su yayin da shiganta mota ta rushe da wani irin kuka mai tsuwa zuciya. Cikin kuka ta wuce ma Haulat ta ja mota su yi sauri barin wurin nan. Cike da ruɗu da kuma bin umarnin Haulat ta ja motar tana tambayan ta lafiya, mai ya same ta. Da giftawanta ya sa shi kamar wanda aka tsikara ya saurin kiran sunanta da Dija, sai kuma cikin ruɗu da ba da umarni yayin ya saurin cewa securities ɗin da ke gefen shi su yi saurin bin bayan motar da su Dijama suka tafi a ciki. Nan cikin sauri suka mara masu Dijama baya, inda gudu suke shararawa, amma ko walƙiyansu baka gani. Hakanan dan dole suka juya, inda nan take Excellency S. Modibo ya ce da ya fasa barin Najeriya a yau.